Masu sauraron mu, Hudu Kafinta, kashi na 31. "Oops, sorry," shine abu na farko da ya zo bakinta, don gaba ɗaya tunaninta wani ɗakin ta buɗe ba ɗakin Hudu ba. Lokaci guda kuma ta sake ɗaga ido ta kalli Hudu, sannan ta maida kallonta ga Nafi da ke ƙoƙarin gyara rigarta. Rufe ƙofar ta yi ta fara saukowa daga stairs a hankali, tana tafiya tana dariya wanda ya fi kama da kuka. Gyara ɗaurin towel ɗinsa ya yi, ya hankaɗe Nafi, ya fito shi ma da sauri yana kiran sunan Lubna. Kallon da ta masa ya san kallon rashin yarda ne. Tana ji yana saukowa yana ƙwala sunanta da ƙarfi, ta yi sauri ta isa ɗakinta. Tsugunawa ta yi a bakin ƙofa bayan ta sa wa ƙofar key. Kuka take yi da ƙarfi, ƙoƙarin yakice abin da ta gani take yi, amma a lokacin abin da ƙwaƙwalwarta ke tariyo mata kenan. "Lubna, it's not what you think. Please ki buɗe ƙofa mu yi magana, kin san ba zan ci amanar ki ba. Please open the door." Duk magiyarsa bata kula shi ba balle ta buɗe ƙofar. Dole ya haƙura ya haura sama don ya nemo spare key ɗin ɗakin. A stairs ya haɗu da Nafi tana saukowa hankalinta kwance kamar ba abin da ya faru. Ji yake kamar ya shaƙe ta, amma yanzu ba lokacin wannan ba ne, ya wuce ta ya hau sama. "Idan za ki fito gara ki fito, don abin da idonki ya gani ba ƙarya ba ne. Dama idan baki manta ba, ni Hudu yake so kuma yake son aure. To ƙaddarar auren Suhail shi ya raba mu. Yanzu kuma mai waje ya zo sai mai tabarma ya naɗe." Tana gama faɗin haka ta je ta ɗau jakarta ta fice daga gidan. Daga inda Lubna ke zaune hankalinta ya ƙara tashi, maganganun Nafi suka fara mata yawo a ƙwaƙwalwa. Ta fara tuna abubuwan da suka faru har ya kai ta auri Hudu. Tabbas idan za ta yi wa kanta adalci, ta san ita ta shiga tsakanin Nafi da Hudu. Bai same ta a ɗaki ba, don da ya je ɗakin ma a buɗe yake. Fitowa yana kiran sunanta sai ya ji motsinta a kicin. "Alhamdulillah," ya faɗa a zuciyarsa lokacin da ya ga tana kwashe abinci. Ya zo a hankali ya rungume ta ta baya. "Baki san yadda hankalina ya tashi ba Hayati. I know you trust me." Kai tsaye gida Lubna ta wuce bayan ta karɓo Hibba daga gidan su Umma. Tana miƙa Hibba wa yaran gidan ta wuce ɗakin mama. Mama ce da girki, don haka tana kicin tana girki lokacin da Lubnan ta shigo gidan. Sai da ta kammala sannan ta shigo ɗaki. Ga mamakinta sai ta ga Lubna kwance tana rusa kuka. "Lafiya, me ya faru?" Lubna bata kula ta ba. Mama ta yi ta yi amma Lubna ta ƙi magana sai kuka kawai. "Yanzu ba za ki tashi ki gaya min abin da ya faru ba? Baki ɗauke ni a bakin komai ba kenan?" Wannan karan sai Lubna ta daina kuka amma bata yi magana ba. Mama ta jawo ta jikinta tana lallashinta har dai ta samu ta mata bayanin abin da ya faru. Mama ta fara salati tana jimamin wannan abu. Duk da ko kaɗan bata yarda Hudu zai aikata haka ba, dole dai akwai wani abu a ƙasa ne. Nasiha mai ratsa zuciya haɗe da lallashi ta yi wa Lubna, sannan ta ƙara da cewa, "Kin ga, ina so abin da ya faru ki bar shi tsakanin ni da ke. Kar wanda ya sake jin wannan magana, balle har magana ta je kunnen Alhaji. Mutuwar auren Nafi da rasuwan Abubakar, har yanzu Alhaji bai farfaɗo daga tashin hankalin da ya shiga ba. A haka za ku ga kamar ba shi da matsala, amma cikin zuciyarsa cike take da ƙunci. Ban taɓa gaya miki ba, amma Alhaji na da hawan jini, kuma magana irin wannan ka iya jawo ciwonsa ya tashi. Don haka ki koma gidan mijinki. Gobe insha Allahu zan zo gidan naku mu tattauna da Hudu." A yadda Lubna ta tsara ta zo gida kenan, sai dai Hudu ya aiko mata da takardar sakinta. Sai dai kuma maganar mama ya sa ta canja shawara domin ba za ta yi sanadiyar sawa Alhaji wata damuwa ba. Daga sallar Isha gidansu ya wuce don fargaban komawa gidansa yake. Yana da yaƙinin Lubna ba za ta dawo ba, duk da kuwa wani ɓangare nasa na ba shi ƙwarin gwiwa da cewa za ta dawo. Ya tuna abin da ta gaya masa a kicin wanda har yanzu yana jin ɗacin maganar. "Ba sai ka sa wa kanka damuwa ba, there is nothing to be guilty about. Dama ita kake so a yi. Lubna, ki bari na miki bayanin komai. It's not what you think. Wallahi, wallahi ban ci amanar ki ba, kuma ba zan taɓa ci ba. Ina son ki, Lubna." Dariya ta yi wanda ya ba wa hawayen da take ɓoyewa damar saukowa. "Oh please Hud, na san ita ka fara so kuma kana son ta har yanzu. I forced myself into your life, remember? Wallahil azim Lubna, tun kafin na haɗu da ke babu soyayyar Nafi a zuciyata. Na riga na rufe shafinta tuntuni. Ina son ki Lubna, ki yarda da ni. Zan tafi gidanmu," ta faɗa tana goge hawaye. "We need to talk, Lubna, ba maganar zuwa gida ba ne yanzu. Ina so na je gida," ta sake maimaitawa. Lokacin da Hudu ya shigo gida ƙarfe 10 ta wuce, sai dai ga mamakinsa sai ya ga Lubna a gidan. A falo ma ya tadda ta tana ba wa Hibba nono. Ya ji daɗin ganinta duk da kuwa fuskarta har yanzu a murtuke take ba walwala. "Mama za ta zo gobe da yamma," abin da ta gaya masa kenan. Ta ɗau ‘yarta ta wuce ɗaki.
Duk cikinsu babu wanda ya iya baccin kirki. Shi Hudu tsabar yadda yake ji ma ko iya haurawa sama bai yi ba, a falo ya kwana. Washe gari ma duk ƙoƙarin Hudu akan Lubna ta bashi damar magana abin bai yiwu ba. Bata ma fito daga ɗaki ba sai da ta tabbatar ya fita a gidan. A gurguje ita ma ta shirya ta tafi ofis, da Hibba ta tafi, duk da kuwa ta san za ta sha rigima a wajen 'yar tata. Ƙarfe 5 saura na yamma mama ta zo gidan, lokacin dukkansu suna gida. Hudu ta fara tambaya kan abin da ke faruwa tsakaninsa da Nafi. Hudu bai ɓoye mata komai ba, ya sanar da ita duk abin da ya faru tun daga farko har zuwa jiya da Lubna ta gansu tare. Kasancewa yakan goge messages ɗin da take turowa yasa bai samu shaidar bayarwa ba. A yadda mama take kallon sa ya san ta yarda da bayanansa. Ya ɗaga ido ya kalli inda Lubna ke zaune amma bai samu damar haɗa ido da ita ba. Mama ta katse shi da cewa tabbas wannan babban al'amari ne, amma dole mu bi shi a hankali. Na yarda da bayananka, sai dai tun farko ka yi sakaci Hudu. Da ka sanar da matarka ka ga da abu bai zama haka ba, da tuntuni kun riga kun taka wa Nafi birki. Ni duk tunanina bana son shiga tsakanin 'yan uwa ne. Mama ta ce, da wannan ma, sai da tunda ka ga bata daina ba, ai da ka sanar da matarka saboda gujewa shiga lamari irin wannan. Hudu ya ba su waje saboda su samu su tattauna su biyu. Sannan mama ta kalli Lubna ta ce, kin ji abin da mijinki ya ce ko? To magana ta mutu a nan. Ki cire duk wani damuwa a ranki, ki rungumi mijinki ki masa biyayya. Burin Nafi shine ta kashe miki aure kamar yadda ta kashe nata. Don haka kar ki bata dama. Ta yi wa Lubna nasiha sosai sannan ta ce za ta taka wa Nafi birki idan ta je gida. Yau kwana 5 kenan da mama ta zo ta sasanta su, sai dai har yanzu ba abin da ya canja. Hudu har ɗakinta ya ji ya bata haƙuri, sai ta ce masa wai ya bata lokaci ta yi tunani. Yau ma breakfast suke, amma ba wanda ya ce da wani uffan. Kasancewa Lahadi ne, Lubna ba za ta je wajen aiki ba. Lubna ne ta fara kammalawa, don haka ta tashi ta ɗau plate da mug za ta wuce da su kicin. Lubna, Hudu ya kira sunanta. Tsayawa ta yi amma bata juyo ba. Ya taso ya zo ya tsaya gabanta, ta yi saurin kau da kai gefe. Lubna, don Allah ki yi haƙuri. Na san na yi sakaci da ban gaya miki ba. But you know I will never hurt you. Matsawa ta yi za ta wuce, ya yi wuf ya kamo hannunta. Haba matata gimbiyata, ko sai na durƙusa miki ne? Still bata ɗago ta kalle shi ba. Matsowa ya daf da ita ya sa hannu ya ɗago fuskarta. Look into my eyes, Lubna. Za ki ga tsantsagwaryen son da nake miki. Let me even tell you a secret. Na rantse miki da Allah, tun kafin ki zo min da cewa wai na zama boyfriend ɗinki, zuciyata ta jima da son ki. Na fara son ki tun kafin na san ke ‘yar uwar Nafisa ne. Cikin dasasshiyar muryarta ta ce, Why didn't you tell me then? Saboda ke ‘yar masu kuɗi ce, ni kuma saboda abin da Nafi ta min ya sa na sa a raina ba zan sake neman ‘yar masu kuɗi ba. Then lokacin da na gane alaƙar ki da Nafi, sai na ji ba zan iya ma kwatanta soyayya da wata jinin Nafi ba. That's why I was rude to you, saboda bana so ma mu shaƙu har soyayyar da nake miki ta yi ƙarfi. But look at how fate brought us together. I love you, Lubna Hussein Ahmad. Only you. Faɗawa jikinsa ta yi tana kuka. A hankali ya fara bubbuga bayanta yana ƙara jaddada mata soyayyarsa gare ta. Ki ajiye kwanon mana ki rungume ni sosai. Kin san na jima ban ji ɗumin ki ba fa. Sa hannu ta yi ta mintsina wuyansa, ya yi ‘yar ƙara ya ce, zan rama fa Mrs. Hudu Umar Hudu. Nafi ta shigo gidan cikin ruɗani saboda abin da ya faru a makaranta. Tunda take a duniya, idan ka cire ranar da Suhail ya kama ta da Abbas, bata taɓa samun kanta cikin tashin hankali haka ba. Maganar Harira ya fara mata yawo a ka. Ni Nafiya na ga sai wani haske da ƙiba kike kwana biyun nan ne. Da kina gidan Suhail da sai na ce ko ciki gare ki. Me sirrin wannan kyau haka? Duk da maganan an yi ta ta wuce a wajen, amma kuma yiwuwar maganar Harira ya zamo gaskiya shi ya jawo tsoro da fargaban da take ciki yanzu. Daga school wani chemist ta je ta siyo PT strip guda uku. Ta jima tana kumbiya kumbiya a ɗakin ta kasa shiga banɗaki ta gwada strip ɗin. Idan har lissafin ta ya zo daidai, wata na biyu kenan da bata ga period ɗinta ba. Ciki a yanzu da bani da aure? Ta faɗa a fili. Ta daure ta shiga banɗaki don ta yi gwajin. Lokacin da ta ga strip ɗin yana reading positive. Ta jima a banɗakin har sai da Zara ta fara buga ƙofa. Anti, me kike yi ne tun ɗazu a banɗaki? Ki fito don Allah zan yi wanka. Jin bugun ya yi yawa ya sa ta tattara nutsuwarta ta fito daga banɗakin. Ranan kasa bacci ta yi, wani zuciyarta na gaya mata ba lallai ne gwajin ya zamo gaskiya ba. Shi yasa da asusuba ta shiga banɗakin ta sake gwajin saboda ta ji an ce fitsarin farko ya fi nunawa. Abin da ba ta son ganin ne dai ta sake gani. Tashin hankali ya sake bayyana ƙarara a fuskarta. Tana fitowa daga banɗaki ta kira lambar Amal, sai a bugu na uku ta ɗauka da muryan bacci ta ce, Fina, lafiya da sassafe haka? Murya ƙasa-ƙasa ta ce, na shiga uku, Amal, ina da ciki. Ciki kuma?
Fina, ya aka yi haka? Amal, ya zan yi? Na riga na gama iddar Suhail, balle na liƙa masa. Kin tabbatar ciki ne kuwa? Na yi gwaji sau biyu kuma duka positive ne. Amal ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ki je asibiti a sake gwada ki, idan cikin ne, get rid of it. Ko so kike ki haifi ɗan shege?" Nafi ta kashe wayar tare da dafe kanta. Kwana 2 kenan da aka tabbatar mata da ciki gare ta a asibiti. Ranar kasa bacci ta yi, ta kalli pills ɗin da ke gabanta wanda Amal ce ta recommending ɗinsu. Ta jima tana tantamar shan ƙwayoyin, daga bisani kuma ta jefa su a bakinta ta kora da ruwa. Zuwa ta yi ta kwanta, ta jima tana duba agogo, minti 30 kenan da shan maganin amma bata ga wata alama ba. Karfe 12:30 na dare bacci ya ɗauke ta, sai dai bata jima da baccin ba, ciwon ciki ya farkar da ita. Duk yadda take ji haka ta daure saboda kar ta tashi Zara da ke bacci. Da kyar ta tashi ta shiga banɗaki saboda jini da ta ga yana bin ƙafarta. Zara ta farka ƙarfe 3n dare za ta yi fitsari, tana kunna wutan ɗakin hankalinta ya tashi saboda jini da ta gani akan bedsheet ɗin da kuma ƙasan tile. Can ta hango Nafi kwance a bakin ƙofar banɗaki cikin jini. Ta challa ƙara ta nufi wajen da gudu tana ƙwalawa Hajiya da Mama kira. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.